بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره يا شيخ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da bakwai ko? Yayi daidai da bakwai, ban sani ba, yayi daidai da bakwai. Muna bakwai ko? Muna bakwai ga watan Sha'aban, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da shidda ga watan
Wancan takwas ne, wanga bakwai.
Har mun kai bakwai wanga, iko Allah. Wancan takwas ko? Wanga watan nasa Ahmed shine yake bakwai. 8 ga watan Sha'aban, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446, wanda ya daidai da bakwai ga watan biyu miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda insha Allah ta'ala wannan shine darasinmu na 14 ko a cikin wannan littafi mai suna Al-Aqidatul Atfal, wanda taken karatun namu shine tauhidi addinin annabawa. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wanda wancan karatun namu mun tsaida bayani inda Malam yake ce mana man nabiyuka, wane ne annabinka, wanda mun ɗan yi bayani a taƙaice tarihin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma wani ɓangare na abin da ya shahi da'awar shi da wasu yaƙoƙi da ya yi da wani ƙalubale wanda ya fuskanta a harkar da'awa, wanda babu shakka mun ce duk wanda zai shiga cikin wannan harkar to ya shirya a runguma wannan abubuwan da za su tunkaro shi, don babu shakka sai ka haɗu da matsaloli a rayuwa iri-iri, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wai me ake cewa ai saban nasu ko an yi turaku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce su mutane sun zata cewa su ce sun yi imani kawai mu ƙyale su ba mu fitine su ba. Allah ya ce sai mun fitine ku, sai mun san su wane ne suka yi imani, imani na hakika. Allah ya samu daga cikin bayan shi masu imani. Wanda har mun ɗan taɓa bayanin tarihin wata daga cikin matan shi ko, ita ce Khadija, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata yarda. Wanda annabi ya Almu mata nawa? 11. A? Daidai 11 ya aura? 11 ko? Ta duk kun yarda 11 ya aura?
In ba 10 ba.
To ladan ya ce 10, kuma ni sun ce 11. To yanzu da masu 11 da masu 10 su wane ne kenan? Ustaz, a haƙaƙe muna masalar su ake da gaskiya?
Duka da hadda baiwa ko
Yanzu kenan duka suna da gaskiya. To, yau an ƙara samu.
Matan da waɗanda aura 10 na da baiwa ta guda kenan an haɗa 11.
To, ba dan kan mu cinye lokacin mu ba da mun ce kowa ya zano nashi. Amma ga Shehu Dadu shi can. Malam ya kana tare da suwa? Kana tare da masu 11?
To, ni kuma ina tare da wanda ya ce tara. Yana da kuma bayi guda biyu. Kuyangu ko? Kenan sun 11. Dan akwai bambanci tsakanin mata da bayi. In an ce baiwa wacce baiwarka ce, to ƙalƙashinka take, kuma baiwarka za ka iya ma'amala da ita har ta aihon maɗiya. Ko? Wanda na daga cikin ɗiyan annan Muhammad sallama akwai wanda baiwa ta aihuwa ko? Mariya ko? A? Tahi Ibrahim ko? To ka gani? Wanda ga na daga cikin sababu wanda wasu malamai suka ce shine sababin nuzul na suratul talaq. A suratul talaq ko suratul tahrim, suratul tahrim. Ya ayyuhan nabi lima tuharrim ma ahallallahu lak. Wanda an ce Hafsa ce ta zo ta tar da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kwanta da baiwa ta baiwar shi a saman gadanta. Ko kamar yadda wasu malumai suka ce sai ta ɗauki kumburi wanda sai manzo Allah ya ce ya ma haramta ma kanshi wannan baiwai. Sai Allah ya ce mishi ya ayyuhan nabi lima tuharrim ma ahallallahu lak tabtagi mardata azwajik. To yanzu akwai bayi ko babu? Nan ciki babu mai bayi? Ko duk bayin ne? A za ka iya kana da mata kuma ka ƙara da bayi.
Yanzu shi ya ke cewa mai kira zan yanzu.
Mai tres a
Can ba mai kira zan ba bai.
Bayi ana samun su ne lokacin da aka buɗe ƙoha na jihadi mahi yawanci. Muna fahimta ko? Ko kuma lokacin da ake yin kasuwancin na bayi. Sai ka je ka iske gwaragwaran ƙatta ka ce a saida ma, ko kuma ka iske tankaɗa tankaɗan 'yan mata. Kai wannan zamanin da akwai bayan na mata ai da. A? Allah ya kyauta. To annan Muhammad sallam wanda cikin matan nan nashi Khadija ita ce ta farko ko? Sai wa? To ana tattauna tsakanin Aisha da Sauda wace ce ke gaba. Aka ce a ɗaura aure Aisha take gaba, a tarewa kuma Sauda ta riga Aisha tarewa. Wallahu ta'ala ala wa alam. Hmm? Kun gani ku dage ku yi arme ko? Sauran al'amarin sai a maida shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka dage ka yi arme kuma ka dage da nema tuƙuru. Duk inda ake nema ka tai ka nema. Matuƙar wannan abun ba ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba ne ba. Lakul kaɗai ba madogara ba ce ba. Karatun boko kaɗai ba madogara ba ce. Ƙwarai da gaske kakka yarda daga ina kake lakwal, ina za ka lakwal, a ai kakka ba hanya guda ya zamana a ce kai daga an daƙile hanyar nan ka shiga matsala, ko ba haka nan ba ne ba. A ka iya buga-buga yau daga an ce babu kaza ka iya faɗawa cikin kaza, in an ce babu kaza za ka iya faɗawa cikin kaza. Amma in ka riƙe diplom wahadahu la sharika lahu nan kawai za ka cin shinkafa, ai kana cikin matsala. Shi yasa ƙalubale ga matasa su tashi su koyi sana'o'i iri-iri, musamman aikin hannu. Musamman aikin hannu. Shi abu ne wanda shi ne diploma international. Ka iya aikin hannu, ba wai ka iya turanci ba. A'a ba shi ba ne ba. Muna fahimta ko? Allah kyauta. Wanda in ba na manta ba na taɓa ba da labari, na taɓa yin balaguro, ina ɗan lakwal, in ba na manta ba ina lise lokacin. To ko da na tahi sai na ɗan buƙaci 'yan kuɗi, sai na ga kai in kira gida a turo min kuɗi, ni da na iya sana'a. Sai na zo wurin wani mai shago, wataƙila har yanzu haka zai ji wannan karatun. Sai na ce mashi to ni dai daga Maraɗi nake kuma ni tela ne, ina buƙatar kuɗi, in ka yarda ka bani ɗinki in ma ka biya ni.
Sai ya ce to babu matsala, na iya ɗinki. Na ce to ka kawo ka gani, na iya. Sai ya fara bani ɗinkunan matar shi guda biyu na yi. To ko da na yi guda biyu nan ina ji ban baro garin ba sai da na yi kwamfule ya yi 10. Ha cewa ake yaushe za ni dawo, har sai da ya gano ni da kaina na bar ɗinkin zan na ya ƙyale ni. To yanzu da zan iya zuwa in ce to ka dai ga certificate de scolarité ta ka riƙe, tunda ni Allah ya sa ɗan lakwal ne, nan gaba ina sa ran in zama president ko ce la mahaukata ko. Ko kuma in ce mishi ga BEPC ta ka riƙe, ni ka bani kuɗi. Zai yiwu haka nan? A? Kuma kaga in ma na yi ai na zubda maka kaina mutunci, ko ba haka nan ba ne ba? Amma yanzu da yake na iya sana'a sai na ce ya bani in ya biya ni. Ƙwarai da gaske, kakka yi mamaki, wallahi ƙura za ta iya kama a kowane lokaci. Amma in ka iya aiki hannu ha, sai ka tafi ka yi abinka. In ka iya wani kasuwanci sai ka tafi ka kama. Amma kakka yarda ka zamna baka da aiki sai lakwal. A'a, a haɗa biyu, kana lakwal kana wata buga-bugarka. In Allah ya taimake ka cikin lakwal ɗinka sai ka je ka yi karatun buga-bugarka, sai ka ƙara zama wani hamshaki cikin wannan harkokin, ko ba haka nan ba ne ba? To amma kan mu zamna, wanda yana daga cikin sharrin da turawa suka yi mana, shi yasa zaman banza yayi yawa. Yau in ka ɗauka matasanmu, wanda yake da brevet sai ya ce wa yake jira? Gwamnati ko? Mai baka wa yake jira? Gwamnati. To ɗan jami'a wa yake jira? Uwa uba. Kowa gwamnati yake jira fa. Ina gwamnati za ta hiya da mu? Dole chômage yayi yawa. Su ma wancan da ke ƙasa tunaninsu yana ga ina? Yana gwamnati. Kowa so yake taso gwamnati ta ɗauke shi. To ai kan mu lalace, lalaci ne. Ko Allah cewa ya kan mu tattare mu shiga ta ƙoha guda baki ɗaya mu, ko ba haka nan ba ne ba? Ku iya sana'o'i iri-iri, zai taimaka muku duk inda aka tallaka sai kai rayuwa insha Allah. Mu yanzu daga an ce yau an liƙe masu haraka da diploma, an tsaida aikin diploma, ai shikenan sai mu koma makaranta. An ce can ma an tsaida, sai mu ce to daman tsohin tololi ne, sai mu tada tuba mu shiga, ko ba haka nan ba? In ma faci ta kama mu haɗa sai mu haɗa, in talla ta kama bisa kai ka tai kai kawai. Amma wani sai ya kallon ina haba malam bak wasa ce gusa can baka ta yaushe yanzu Nijar wane ma bai da ita, ko ba haka nan ba ne ba? Kawai ka tashi ka nemi naka na kanka, kai da gaske kuma ka dage da addu'a, Allah zai taimake ka. Diploma in ta sami aiki ya samu fa ni'ima, ko ba haka nan ba ne ba? In bai samu ba daman kai ka saba buga bugarka. Kuma ba wannan ba zai sa ka yi watsi da karatun, a'a, kowanne da ranar shi. Allah ya datar da mu, kan mu cinye lokacin mu kan wannan ko? Sai mu shiga, malam ya ce su'al tambaya. Hallin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nurun? Shin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haske ne? A? Manzan Allah sallallahu alaihi haske ne? A? Haske ne? A, ku bari mu je. Haske ne?
Haske ne
A mummunai?
A mutane, kamar haske ne a al'umma.
Wani irin haske? Wani irin haske kenan? Mm. A? Mutum ne. Mutum ne kamar kowa ko akwai bambanci shi da mutane? Me bambancin? Wahayi kaɗai. Hannuwan shi irin namu ne? A? Ƙahuwan shi irin namu ne? Yana ci abinci irin yadda muke ci? Yana sha irin yadda muke sha? To bari mu ji mi malam ya ce. Yace jawab la, ya ce a'a manzo Allah ba haske ba ne ba. Malam Ahmed kaji ya ce huwa basharun, shi mutum ne, walakin yuha ilaihi, sai dai ana yi mishi wahayi. Manzo Allah sallallahu alaihi mutum ne. Dan in ma baka yarda manzo Allah mutum ba ne, ka kaskantar da shi. Duk cikin halittun Allah ya kai darajar mutum? A? Wa ya kai? Babu. Ƙarar Allah ya ce ya karrama ɗan adam, ya hihita shi akan halittun shi.
Zaka ga har cikin halittu in ka kalla ɗan adam yana da kyau, ko ba haka nan ba? Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim, ahsan mahi kyawun diri Allah ya halicce mu. Ka kalli jaki ka gani, ko ba haka nan ba? Ko ka kalli kare, a ko ka kalli raƙumi, amma ka kalli yadda Allah ya yi mutum. Hatta mala'iku, kaga su mala'iku da Allah ya yi su ko? Allah ya ce su mala'iku ya yi su ne ba kamar mutane ba suke, ba mala'ika bai ma sha'awa. Shi yasa malumai suna cewa ɗan adam mai imani ya fi mala'ika daraja wurin Allah. Ta ina? Shi mala'ika ko da aka halicce shi, ko da aka halicci mala'ika kawai an halicce shi ne kan da'a ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kai kuma ɗan adam sai Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ko ba haka nan ba ne ba? Allah sai ya tusa ma sha'awa da so na wasu abubuwa kuma ya halicce su ya ce kuma kakka faɗa cikin su. Su kuma mala'iku ha la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ko ba haka nan ba ne ba? Kana kallon a naɗa shisha ka ɗan leƙo ka ce bari in gani in sa Amir ba su kallo na tunda su can sama suke, in je in ko tiyo biyu in dawo. A kana kallon wasu suna rawa da 'yan mata, kana kallon wasu suna shan sigari, ko wasu suna ɗaukar kayan mutane, ko wasu suna aski su aske albarkar nan su aske ta nan su bar ta tsakiya. A ko ba haka nan ba ne ba? Amma kai daman su mala'ika tun fil azal Allah bai sa mai wannan abun ba. Amma mu kuma mai Allah ya ce zuyina linnas hubbu shahawat minan nisa wal banin wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl musawmati wal an'am wal hars. Ko ba haka nan ba? Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatud dunya. Yau da ka ce ladan me kake so, sai ya ce to malam in dai sun samu ne yanzu dai ina sa arme, bayan shi wasu ya ce gida, bayan shi wasu ya ce mota. Allahu akbar. A kaji ko shine matsala, ko ba haka nan ba ne baladan? Bayan shi sai 'yan daloli na kashi koko da in ka motsa ka jawo su sabi ka ce shine kawai bakin rayuwa. To Allah ya tusa mana san me mata da ɗiya da kaza da kaza da kaza. Su mala'iku Allah bai sa musu san wannan ba. To ashe kaga mu Allah da ya gama haka sai ce mi tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kowace rai Allah ce sai muka tusa mata abubuwa guda biyu, mai kyau da mara kyau. Wa amma man taqa wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanyassiruhu lil yusra. Ko sai ya ce wa amma man bakhila wastagna wa kadhaba fa sanyassiruhu. To su mala'iku akan tsari guda Allah ya halicce su kawai. Kaga mu an tusa mana wannan abubuwan, ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa na daga cikin 'yan shi'a da wasu daga cikin hanyoyi ɗariƙu na sufaye wanda suke cewa manzo Allah ba mutum ba ne ba. Sai su yi ta kwatance-kwatance har suna ba shi ma matsayi irin na Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu in ka ɗauka shi'a hatta imamansu suna ba su matsayi irin wani matsayi na Allah subhanahu wa ta'ala. Haka in ka ɗauko ‘yan sufaye wasu daga cikinsu, musamman in ka ɗauko yankin da muke rayuwa mu ne ‘yan Tijjaniya, a ko ‘yan faida ko ‘yan kaza ko ‘yan kaza, za ka ga suna ba manzo Allah matsayi na Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka ji mutum sai ya ce, manzo Allah ka bani kaza. Ko ba haka nan ba ne ba? Musamman mawaƙansu in suna waƙoƙi za ka ji cikin waƙoƙinsu sai su ce, manzo Allah ina roƙon wannan abin ka amsa ka kai gaban Allah. Ko kuma irin al'adunmu na nan sai mutum ya mutu sai a ce to menene, sai a ce Allah ya kai shi ga a'a menene ake cewa ma manzo Allah ya san da zuwan su ko manzo Allah ya tarbe su kaji.
Shi ma ai ya mutu. Za mu ji nan gaba kaɗan. Mala ya ce hal huwa hayyun aw mayyitun, shin wai shi manzo Allah nan ya mutu koko da ran shi? Na shi yasa wannan ita ce fitina ta farko za mu ji da ta fara a musulunci, ita ce ta mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umar ya ce duk wanda ya ce manzo Allah ya mutu ƙarya ce, sai ya sabke mai kai. Manzo Allah ba mutuwa bai, ya tayi ya gana da ubangijin shi. Sai ga Abubakar ya zo lahiya, ko da ya ga taron mutane ai mai abkuwa ta abku, ko da ya zo ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbace shi ya ce kai mai tsarki ne a rayuwarka haka bayan mutuwarka. Allahu akbar. Mala Abubakar latija ne. Ko da ya hito sai ya ce ma Umar sabko. Umar ya riƙe takobi ya ɗau wuta. A Umar sabko. Ran maza ya ɓaci. Sai Abubakar ya komo dai ko ya fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi. Kaje cikin mutane sun kunna rediyo suna casu ka fara sai a ce DJ dan rage kaɗan. Ƙwarai da gaske khutbatul haja tana da muhimmanci ƙwarai. Ko hira ka je ladan ka fara da ita ka sha mamaki. Kar ta ce to ustazi in ka ida a kira ne ka ta na abu haka. Ko?
Gane mata ne.
Ko? Ta jira ka ida khutbatul haja baki ɗaya.
Ai malama an gama.
To.
Na san wannan.
Kawai Abubakar da ya ida abu ne wanda musamman in mutum na jin me kake cewa ko yana karkato da zuciyar shi baki ɗaya ya saurare ka. Ya jawo ayoyin nan, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi, ya kaza, ya ayyuhal ladzina, ya duk sai da ya ida sai ya ce man kana ya abudu Muhammad, duk wanda ya kasance yana bauta annan Muhammad, sai ce to fa inna Muhammadun qad mat, to manzo Allah ya mutu, ka bari. Shikenan. Kaji ba a cewa wai manzo Allah ya mutu, to gashi Abubakar ya gai. Kafin mu zo ga ayoyin Qur'ani. Ya ce wa man kana ya Abdullah, amma kaga duk wanda yake bauta Allah, ka bauta ma Allah. Me yasa Abubakar ya ce fa inna Allah hayyul la yamut, saboda Allah rayayye ne, sarki ne wanda bai mutuwa. Ba mutuwa ba ko gyangyaɗi ba, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gyangyaɗi ma Allah bai. To ƙaro mu dalili Abubakar. Ka aje wannan magana kace ko ba ainihin duk magana Abubakar ce, mi Allah ya ce? Sai ya ce mi wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Yace ai manzo Allah ba kowa ba ne ba face manzo Allah, manzanni da yawa sun gabace shi. Allah ya ce afa in mata, shin wai yanzu in manzo Allah ya mutu au qutila ko kuma an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku jiya baya ku bar addini. Umar ya ce bai san lokacin da takobin ta faɗi daga hannun shi ba. An mai ruwan ayoyi ko ba haka nan ba. Umar ya ce kai ita ayan nan ka ce yanzu ma ne aka sabkar da ita. Sam. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. To shi yasa ba aqida ba ne ba mai kyau a ce ma manzo Allah bai mutu ba. Duk wanda ya ce ma manzo Allah bai mutu ba yana son ya hada manzo Allah da Allah ne. Za mu ji ayoyi da hadisai wanda suke nuna cewa manzo Allah mutum ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Irin wannan abin ne ya tasiri gare mu kaji muna cewa a ba mu dan Allah dan annabi. Sai mutum ya ce kaji maki annabi ba a cewa da annabi. Yau dan me za a cewa da annabi? Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za mu je cewa yake ku kira ni bawan Allah, ni bawa ne. Manzon Allah in kana son ka ga ya hau ran shi ya ɓace, to ka ɗauki matsayin Allah ka bashi. Aka ce me yasa? Ya ce din na hi ku sanin waye Allah kuma na hi ku tsoron Allah. Manzo Allah bai yarda ba ma ka ce ya san me za a yi gobe. Wata ta ce ai manzo Allah ya san me za a yi gobe, annabi ya ce ƙarya kike, ki tuba, ban sani ba. To ina masu ƙarya cewa su suna da wani iko da suka hake da manzo Allah ko musamman nan in ka ɗauko Tijaniya da ƴan Inyasiya wannan, sai suka yi ta su ma suka samu mahwaka, suka yi ta ba kansu matsayi wanda har ya kai yana tura ma matsayin na Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙwarai da gaske.
Zaka ji sun ɗauki matsayin Allah sun ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe su ma sai suka kai suna kiran kansu da matsayin. Shi yasa wallahi ko Allah ji ka Anas Tofi ke ce wallahi mutane ne wanda aqida su kahurci ne ƙarara, wanda babu shakka. Malam ba na tura ma wannan fa jikanya Shehu ce fa, jikanya Shehu wadda take nan Niger cota, wannan Fatiha. Wai fa saboda ta rena hankalin mutane, mutane ta tara ha, wai take ce musu wai ita, kai ma ka ji ko? Ai muna tare da kai ne. Wai take cewa wai ita ce za ta alƙalanci ranar lahira. Malam ai ka ji ko? Wai ita za ta alƙalanci, ba ita, ai uban nata, kakan nata ma ƙarya yake yi. Kun san ya ce yana da wai riga da zai rinƙa satan mutane cikin aljihu yana sa so ya kai su aljanna. Ƙala rawi ya ce wai kaji wai an ce wai ka bi Shehu wai zai kai ka aljanna, shi wai shi zai za a zo ranar lahira manzo Allah ya ce Tijjani ko in yasi ina masoyanka ga suna a ce kai sa aljanna, sai ce ka ji iskanci, yo gidan gwamna ne, ya ce ko manzo Allah ai bai da aljanna, ko ba haka nan ba ne ba, ko manzo Allah bai ba da aljanna. A wa ke ba da aljanna? Mai ita shine Allah. Da masu cewa ai kayan Allah na annabi ne, ƙarya ce. Kayan Allah na Allah ne, amma kayan manzo Allah su ne na Allah. Dukiyarka ta babanku ce, amma dukiyar babanku tashi ce. Ko ba haka nan ba ne ba? To duka wannan suna ba manzan Allah wannan matsayi ne don su samu shiga. Mu da ta wannan magana abu mu ba baki ba. Kakanta shi ya fara wannan magana. Shi ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Kakanta cewa ma wanda ya so shi ko wanda ya gan shi ko wanda ya so wanda ya so shi zai shiga aljanna duk iskancin da yayi. Shi yasa kaga ita ga tana har gaisa da ma zama tana yi. Kwarai da gaske. To shi yasa ko ya kamata da hankalin mai dawo gare mu. Kamar matsalar da ke da kwai shine wallahi wasu bayanan in ba ana yin su ba, wallahi hankalin mutane bai dawowa gare su. Amma ma me amfanin mu zo mu yi ce kaza, yanzu ma dan karatu ne ya biyo, amma ba dan haka nan ba ita bata ma isa mu yi magana kan ta ba, saboda ita ba malama bace ba, ba karatu take koya ma mutane ba, yawo ne kawai take tana samo albarka wurin mutane, ba tana sa musu albarka ba. Ita ke samo albarka. A kwantarar ne ranar na mata wuce nan ta taima da rumfa samo albarka ta tai ba ne ba sa albarka ba. Yau ko shi wannan albarka suke samun mutane, albarka ne suke samu wurin mutane. Suna raba ku da Allah su kwashe muku dukiyoyi su yi gaba. Eh, Allah ya sa mu cika da imani. To sai kenan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba haske ba ne, mutum ne. Shi yasa zaka yi daga cikin su akwai wata mawaƙiya tana cewa in baka ce da shi Allah ba, a to baka ƙetare haddi, baka ce da shi ko ma menene. Ita wannan ta ɗayan hankali, ta gano ruwa ba sa a kwando ba ne ba. Ina haɗi za a haɗa Allah da manzon Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halitta? Ai za mun karanta da ku a baya, yana daga cikin ma'anar Muhammadur Rasulullah ka yarda manzon Allah bai da ikon azartawa ko bai da ikon kashewa, bai da ikon rayawa, bai da ikon badawa. Manzo Allah bai san me za a yi gobe ba, shi ma bawan Allah ne kamar kowa, sai dai shi Allah ya zaɓe shi manzo kuma yana mishi wahayi. To yanzu menene dalili a Alƙur'ani? Na farko sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa cikin suratul Kahfi, ka ce qul inna ma ana basharun, ka ce ni manzan Allah mutum ne, mislikum, mutum. Kawai ne ce to mutane ma ai iri iri ne, sai Allah ya ce mislikum, ka ce kai mutum ne kamar kowa. Sai ce yuha ilayya, Allah ya yi mun wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, ku sani dai Ubangijinku shi ɗaya ne tak, Ubangijinku abin bauta shi kaɗai ne, shine Allah. To kaga sai Allah ya ce mislikum, ko ba haka nan ba? Wanda bai yarda manzo Allah mutum ne yana ƙaryatar da Alƙur'ani ne, aƙida ne na kahurci. Haka cikin suratul Fussilat sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa ka ce qul inna ma ana basharun mislikum yuha ilayya. Duka wannan ayoyin Qur'ani ne. Ka ce ni mutum ne irin ku, amma Allah yana yi mini wahayi. Kenan manzon Allah ne, Allah ya zaɓe shi. Yanzu Kamar yadda zaka ganewa, wanda ba wai misali ba ma ne na akwatanta, e za a ɗan yi ne ɗan tunanin ka ya ɗan dawo kaɗan. Yanzu irin shine shubhar da su suke aiki da ita. Yanzu shugaban ƙasar Nijar mutum ne ko ba mutum ba ne ba? Mutum ne ko ba haka nan ba ne ba? Amma Allah ya hita shi da wani abu akan mu ko nami na shugabanci kawai da ya kwata ko da Allah ya bashi. Eh, tunda ai ko kwatan ne bai isa ya kwata ba, ko ba haka nan ba? In ƙarhin ne wataƙila nan aka zo akwai wanda in suka buga ka wani ya ce malam kaka ja mun. Sai haka cikin suratul Ahzab, ladan gaban ka haro haɗuwa ko. Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya ce ba baban wani ba ne daga cikin ku. Yaya? Sai ya ce walakin rasulillah, sai dai shi manzon Allah ne, wa khataman nabiyina, kuma cikamakon annabawa. Wannan aya tana nuna manzon Allah mutum ne, saboda mi can baya Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani manzo ba face sai ya zama mutum. A shi yasa cikin halittun ma babu wanda ya kai mutum, kan mutum ya tsaya duk ya ta ɓata ma kanshi lokaci da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Allah ya datar da mu. Wannan kaɗan daga cikin ayoyin Ƙur'ani wanda suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutum ne. Haka akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda suke nuna manzon Allah mutum ne. Na farko akwai hadisin Abu Huraira, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mushi yarda, hadisin Bukhari da Muslim. Yake cewa manzon Allah ya ce inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne kamar ku. Ya ce mi Abu Huraira ba mu gane manzon Allah ya ce shi mutum ne kamar mu ba, sai ya ce ai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nihi shi mutum ne kamar mu, sai ya ce ansa yana mantuwa kamatun suna kamar yadda kuma kuke mantuwa. Sai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa fa iza nasitu, manzo Allah ya ce idan na yi mantuwa mi za a yi? Sai ya ce ku tunatar da ni, ku tuna mini. Har a sallah an samu manzo Allah ya yi mantuwa ko? Hatta ayar Qur'ani manzo Allah sallallahu ya sai da ya sallama ya ce kai babu ubai cikin ku, ya ce har manzo Allah gane, ya ce ya aka baka tada ni ba, ya ce waye mutum? Manzo Allah na karanta Qur'ani ya cije a tada shi. Ce ai muna dibin ayan ma an shahi ta ne baki ɗaya babu ita. Sai manzo Allah ya ce musu shi mutum ne kamar su. Hatta ayar Qur'ani ta tabbatar manzo Allah yana mantuwa ko? Sanu ƙuri'uka illa masha Allah. Ko ba haka nan ba ne ba? Amma abu ne wanda in ba karatun haƙida ba kake in kai sai a ce to subhanallahi manzo Allah yana mantuwa. To shi ya gai kuma Allah ya rage shi gai. Kai ladan yaya akwai haske koko? Haka hadisin Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata yarda. Eh, Aisha da kanta matan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, uwan masu imani ko? Duk wani mai imani dole yarda Aisha uwar shi ce. Eh, amma wanda baya da imani shi ba dole ba sai ya yarda. Ko ba haka nan ba ne ba? Man mai imani dole yarda Aisha uwa ce gare shi. Aisha sai ta ce, shi ma hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yukhayyita thawbahu wa yaksif na'alahu, ya ce wa ya'mal fi baitihi kama ya'mal ahadukum fi baitihi. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana kamar yana gyara takalmin shi, kamar yanzu misali in takalmin ka ya cire ko ai zaka iya ka gyara ko kuma wasu abubuwa haka. Tace kai hatta aikin gida manzo Allah sallallahu yana aiki a cikin gida. Yanzu misali kamar cikin gida zaka ga mutum yana wani aiki ko? Yace to manzo Allah yana yi, tace kamar yadda waninku yake yi a cikin gidan shi. A kamar yadda waninku yake yi a cikin gidan shi. Wanda malumai suka ce wannan hadisi yana tabbatar da cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne. Kenan manzo Allah yana ayyukan gida kamar yadda sauran ku suke yi. Kenan kamar yadda ku mutane kuke yi ko? Tace kuma yana gyara takalmin shi, yana ɗinke rigarsa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara mishi, Allah ya ƙara mishi yarda. Sai hadisi na Anas bin Malik, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mishi yarda, wanda Imam Tirmidhi da Ahmad suka rawaito shi, yake cewa annan Muhammad sallallahu alaihi yake cewa yana cin abinci kamar yadda bawa ke ci, a shi ma bawan Allah ne. Yace kuma haka yana kwanciya, yana zama kamar yadda kowa ke yi. Wai kakka ɗauka shi wani iri ne na mutum na daban misali, sai wasu abubuwa wanda suke khususiya ne manzo Allah kaɗai yake ɓanta da su. Muna fahimta ko? Yau ba ayar Qur'ani ba ma ta tabbatar manzo Allah yana ci. A Yahuda suka ce a mali hazar rasul, wannan kowane irin annabi ne shi cewa yake shi manzon Allah ne, ya akulu ta'am, kuma yana cin abinci ko wa yamshi fil aswa, kuma yana zuwa kasuwa. Kai juha, su ya suke son su ga annabi? Suka ce to in dai da gaske ne kamata a ce bai cin abinci, ko kuma kai je kasuwa a rinka mishi komandan nashi daga sama ko. Allah ya ce maraba da Allah wanda in ya so zai iya mishi ma abin da ya yi wannan. Allah ya ce ai ban ma taɓa aiko wani manzo ba face yana cin abinci, face kuma yana tahiya kasuwa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To kaga yanzu kai wani wata shehuttaka ce ke gare ka da za ta hana ka ka nemi kuɗi da kowa ke nema? A Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Kun ga kenan Anas bin Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mi ya ce akul kama ya akul abdu, ina ci kamar yadda bawa ke ce cewa ajlis kama ajlisul abdu, kuma ina zama ko ina kwanciya kamar yadda kowane bawa yake yi. Wanda zaka ga manzo Allah da kanshi yana cewa babu sunan da ai ba sunan da Allah subhanahu wataala yake kira annabi suna da ya hiya mai daɗi irin ya kira shi bawa Allah. Shi yasa zaka ga wurare da yawa sai ka ji Allah yana kiran manzo Allah da Abdullah. Ko? A zai ba mu misalin wasu ayoyi. A?
تبارك الذي نزل الفرقان على
Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Jazakumullahu khairan. Da wace suna da yawa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan ko? A ga suratul kahfi.
الحمد لله الذي أنزل على عبده.
Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Aha. Abin na buƙatar mizajur kenan tunda kaga ana ta. Shi yasa haka akwai hadisu Umar bin Khattab, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda, shi ma Bukhari da Muslim sun kawo shi. Manzo Allah yake cewa la tatruni kama atratun nasara, ai kakku kururuta ni, kakku huce gona da iri a kaina kamar yadda nasaru suka yi kanwa kan Isa dan Maryam. Iyaya manzo Allah sai ce inna ma ana abdun, ku sani wani bawa ne. Faqulu Abdullahi wa rasuli, ku ce manzon Allah bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Faqulu, ku ce Abdullahi, ni bawan Allah ne, wa rasulihi, kuma ni manzon Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaji da kanshi yana gai. A shi yasa shi addini kawai Allah ya ce manzon Allah ya ce, babu laihi a ce sahabbai sun ci ko kuma magabata wanda suka biyo bayan su da kyautatawa, amma da sharaɗin maganar su bata saba ma Qur'ani ko hadisi ba. Shi yasa za mu taƙaita sai mu ƙetara kan maganganun magabata. Misali Imamu Malik rahmatullahi alaihi ya ce ai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce basharun, ai mutum ne. Imamu Malik ha ya ce lakinnahu afdal bashar, sai dai shi shine kuma wa wanda ya kowa falala a cikin mutane. Yace wa sayyidu walad adam, kuma shine shugaban 'yan adam. Muna fahimta? Ashe mutum ne, amma cikin mutanen ya fi kowa mai falala, kuma shine wa shugaban 'yan adam, kamar yadda manzala sallallahu yake gai da kanshi. Kenan kamar yadda muke cewa shugaba ba shi ba ne ba ai ya bambanta ka da sauran mutane, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu in kace cani bai kashi, ai ka zage shi, ko ba haka nan ba? Cewa za a yana da cuta, ko ba haka nan ba ne ba?
Saboda me? Shi ma mutum ne kamar kowa. To haka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutum ne, sai dai Allah ya zaɓe shi a matsayin annabi, kuma a cikin annabawa ma shine shugaban su baki ɗaya, kuma shine wanda ya kowa falala da daraja a cikin shi. Haka Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ke cewa annabi basharun, ya ce ai manzo Allah mutum ne, ya ce arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq, sai dai Allah ya aiko shi da a matsayin shi na manzo, ya aiko shi da shiriya da kuma addini na gaskiya. Yace walaysa bi malakin, ya ce kai manzo Allah ba mala'ika ba ne ba. Yace wala makhluqin min nurin, kuma manzo Allah bai halice shi daga haske ba, bal huwa basharun, ya ce kai manzo Allah mutum ne, ya ce afdalul khalqi, kuma wanda ya himi, wanda ya halittun Allah subhanahu wata'ala daraja. Ai kun ga duka wannan maganganun nasu ba magana da ta saba ma wata aya ko na hadisi da muka yi bayani. Sai Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi yake cewa jami'il anbiya, ya ce ai kun ga annabawa baki ɗaya kaf su, ya ce mutane ne, sai dai mi, ya ce istafahumullahu bil wahyi, Allah ya zaɓe su ne, ya zaɓe su a matsayin annabawa, yana yi musu wahayi. Yace walaysa lahum ɗabi'atun takhlifu an sa'irul bashar, ya ce kai ba su da wani tsari wanda ya saba ma sauran mutane da ka sani. Ba a cewa ba annaban mutum yana da hannu guda 10 misali, ko yana da ƙafa ɗaya, a'a, ya ce ba wani abu, duka yadda ka san irin sauran mutane, yadda sauran mutane suke ci haka su ma suke ci, yadda suke sha haka suke sha, yadda suke kwana haka suke kwana, sai wani abu wanda kawai Allah ne ya hihita su akan wannan sauran bayin. Muna fahimta ko? Shine abin da ake so ka gane game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka yarda bawan Allah ne, manzon Allah ne, cikamakon annabawa, kuma wanda yake kowa daraja da falala a duniya, kuma wanda shi kadai ne ake bi a shiga aljanna. Kana kaucewa wallahi wuta kai, kana saba mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka sumbule daga saman ka hanya. Duk wanda ka bi, duk wanda ka bi ka sumbule daga saman ka hanya. Muna fahimta ko? Kenan ba a so a juya baya daga shirya annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah shi kadai ke cewa kaza halaka ne a fada, shi kadai ke cewa kaza haram ne a bari. Amma in ba shi ba, duk wanda ya ce ma wani abu halaka ne ko haram, ko kuma ya halitta ma wani abu, to ana buƙatar ya kawo dalili daga Allah ko kuma da manzon shi. In kuma babu ha, to makareci ne, sai a rabu da shi kawai.
Na'am.
Shine abin da ake so. Duka mutum ya gama ma tawili, ai an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an duk babu, duka da shine duka wanda ya bace ya bace. Kawai ilimi, al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu, ko kamar yadda Imam Shafi yake cewa kullul ulumi sul Qur'an mushagilun, sai ya ce mi ilal hadis wal fiqh fi din, ya ce al ilmu ma qala fihi haddathana haddathana. Yace duk wani ilimi da ka sani bayan Qur'ani kawai hayaniya ce, sai fa illa al fiqh, sai fiqhu ko kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kai ilimi shine a ce haddasna haddasna har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya datar da mu. Mun yi minti 30 muna karatu?
43.
43. To, kenan in babu tambayoyi sai mu ƙetara kan gaba na gaba, in kuma an samu tambayoyi sai mu saurara insha Allah.
A sai kamar inda kuma da.
Mhm. Kaga nasoshi na Alƙur'ani sun nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutum ne. Bismillah. Sai mu zo mu ji to shi manzo Allah da dai mun ɗan bayani a gurguje. Raye ne ko matacce? Sai ka ji an ce ai ya faku. Duka wannan aƙida ne na 'yan bid'a. Manzo Allah ya mutu. Kamar yadda ayar Qur'ani ƙarara ta ce innaka mayyitun, ko ba haka nan ba ne ba? Wa innahum mayyitun. Ayin aka ce manzo Allah ya mutu rishin ladabi ne, to Qur'ani ne ho ya ce. Shi yasa ita matsalar bid'a kenan. Ita bid'a kullun shedan ne ke shigowa cikin kai sai ya rinka ce ma to amma kana ganin in aka yi kaza ba kaza ba, yanzu kamar kaza a ce kaza. To haka zai yi ta ma wannan wahayin. Sai ka ɓace. Sai ya ce to ai carbi ba ka ga tasbihi ne ake da shi.
Dan me za a cewa babu kyau? Ai ina kallon wannan abu dai an dai dan tsaurara ne cikin addini, an ce tarbi babu kyau. Tunda ba wani saba Allah kake da shi ba, kai tasbihi kake da shi, ai babu komai. Sai ya ma wahayin wannan. Sai ya raba ka da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka nan ba ne ba?
Na'am.
Shine ya saka ya raba ka manzo Allah da me ya ce ai? Da hannu. Sai shaɗa ya ce ai carbin ma ba komai ba ne ba. Ba ka da tsoron ka rinka bacewa saboda lissahi ko ka rinka ɗauka. Ka ga yanzu ka rabu da na manzo Allah, ka kama wahayin da shaiɗan ya ma. To haka yake shigowa cikin komi ya narkar da mu. Ana son mu riƙe haƙiƙanin imani da duk abin da manzo Allah ya zo mana da shi, da duk abin da Allah subhanahu wataala ya yi mana bayani. Kuma mu rinƙa bambance tsakanin Allah da annabi, ba ma guda ba ne ba, mu ma bar haɗawa. Duk halittun duniya baki ɗaya Allah ya yi su, ko ba haka nan ba? Manzon Allah, Allah ya zaɓe shi ne kamar yadda ya zaɓi sauran annabawa. Kai yanzu ko wanda ya sha giya ka taɓa jin ya ce zai zawa ya tarihin ranar da aka fara halitta sama ko ranar da aka haihi Allah? Ka taɓa ji? A to manzo Allah ha ga ranar da aka haihe shi, ga ranar da ya mutu. To ta yaya za ka gama shi da wanda shi ba ya ba kuma ba a haihe shi ba? Koko lam yalid wa lam yakul lahu. Allah ya datar da mu. To in akwai masu tambaye ko inda aka ji an yi kuskure, insha Allah sai abin nan. Na'am. Ina ji daga mun yi so biyu shikenan ko? Azumi a ya taho ko?
Ba su kai uku ko?
Ana iya kai uku ko?
Yana iya kai sami biyu ko?
To Allah ya nuna mana.
Mai tambaya ta farko ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ƙara ma da ilimi da nisan kwana.
Amin.
Tambaya ta farko ce, wai malam, ya halatta mutum ya karanta Alƙur'ani a bisa gado ko kuma a kwance?
Wani ya ce daɗi bisa daɗi. Wai ya halitta mutum ya rinƙa karanta Alƙur'ani a bisa gado? Ya halitta mana. Shi ne daɗi bisa daɗi, kana kwance kana karanta Alƙur'ani. Wani kuma yana can kwance ya kara waya yana sheƙa ƙarya. Ko ba haka nan ba ne? Wani kuma yana sauraron music. Ƙur'ani in ka karanta a kwance za ka samu ladarka daidai. Sallah ce in kai a kwance, ladarka ba ta kai ta wanda ya daga zaune ba. Wanda ya daga zamne ladar shi bai kai ta wanda ya daga tsaye ba. Amma a kwance ma ana ƙiyamun laili, a kwance ƙwarai da gaske ana yin ƙiyamun laili daga kwance lahiya lau. Allah ya datar da mu. Wani ya ce to kenan mala azumin bana. Hmm?
Kawo ta, kawo ta. Eh, mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin ya qayyum.
Ya ce malam, muna son a yi muna bayani bisa kan aya ta cikin suratul Baqara wadda take cewa, ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Ya ce har zuwa inda aka ce aka cewa Haruta da Maruta.
Eh.
Ya ce wasu sun ce mala'iku ne, kuma wasu kuma sun ce sarakuna ne. Dan Allah malam, ya ce menene cikakken bayani?
Cikakken bayani yake so. A wannan ai Allah subhanahu wataala ya yi da cikakken bayani ciki, ko ba haka nan ba? Yace wattaba'u ma tatul shayatin ala mulki Sulaiman. Sun bi abin da shaidanu suke karanta musu. Akan wa? Akan Annabi Suleiman shaidanu suke karantawa.
Allah ya sake ƙaryatar da su yake cewa wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Allah ya ce wa ma unzila alal malakaini, wa ma unzila, ko ba haka nan ba ne ba? Ba mu sabkar da wasu mala'iku ba bi Babil Harut wa Marut. Ai ni ban ma san wanda suka ce ba wasu ma mala'iku ne cikin dai masu malamai masu ilimi. Gashi Allah ya ce wa ma unzila alal malakaini, ko ba haka nan ba ne ba? To ban dai san ko in bayani nashi bai hito hili ba ne ba. Wataƙila ko tambayar ba haka ba ne ke so. Ai Qur'ani ya tabbatar da cewa duka ya ƙaryatar da kisan ma baki ɗaya. Ko ba haka nan ba? Sauran bayanai da suka zo zaka samu kisoshi ne kawai Isra'iliyat. Kamar yanzu a ce an yi kaza an yi kaza, Qur'ani sai ya kore ya ce samsam ba a mai wannan ba. Allah ya nuna a'a shedanu ne suka yi ta tusa ma mutane wannan wahayi. Da aka ce mala'iku ne, Allah ya ce wa ma unzila alal malaikaini bi Babil Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Allah ya ce wa ta'allamuna minhuma, sai ya fara ba da labarin irin shirman da hayaniyar da suke. Sai kawo nau'in sihiri na farko shine me ake ce ma wannan sihirin? Ko babu wanda suka yi karatu ruƙiya nan ciki, amma za ka ga kuma ba su yi karatun ba suna haɗa ko me zai hana karin ƙargima da aljannu, ko ba haka nan ne ba? Baka karanci abin ba kuma ka zo ka haɗa. Shikenan ana Ustaz Ustaz Ustaz, babu gaira su je su jono ka kan wani abu kuma su koma suna muka dariya. Daga yan kama mari za a zo cewa za ya mari ya mari ya mari Ustaz. Misalin ruƙiya da ustazai kamar misalin ɗan boko ne da likita. A nan dai yanzu wannan likitanci na zamani sai ka lakwas za ka karance shi ko? To za a iya yiwa kawai kaga wani ya taso daga jami'a ka ce da Allah zo ga wannan cikin shi na ciwo, zo hasa shi kaga me yake damun shi. Shi da kanshi dan malata ai zai tashi ruga da gudu ko? To ruƙiya wani ɓangare ne na karatu cikin karatutuka addini na musulunci. Tana da shurut nata, tana da wasu sharuɗa wanda ake son kai ma mai ruƙiyar kafin ka fara ka cika wannan sharuɗa. Akwai wurin da ake yi, akwai wurin da ba a yi. Akwai wanda ake ma, akwai wanda ba a ma. Amma mu fa yanzu ka kai shi kawai zawa za a yi ta karatu, shi yasa lokaci zaka ga abun bai da tasiri. Sai Allah ya bayanin wani yadda kaga cututtuka ko a ce akwai tension ko akwai diabetes, akwai estoma, akwai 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 ko. To haka malumman ruqya suka kalkasa wannan. Sai Allah ya ba da labarin sihiri na farko shine mi? Sihru tafriq, asiri wanda ake araba abu da abu. Sai Allah yake cewa menene gaban nan? Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Allah ya ce har suna karantar da mutane su shaiɗanin abin da ake yi a raba tsakanin mata da miji. Muna fahimta? Shine abin da Bahaushe yake ce ma kurciya. Sihiri ne wanda ake a raba ka da abu. Yanzu misali, amma dai kama shiga cikin haɗaɗa bayani saboda lokaci. Ko kula dan?
Bayani ba mai cikakken bayani sosai.
Ka gani? Kamar yanzu asiri ne wanda ake araba mutum da abu, sai a raba tsakanin uwa da ɗa, ko a raba tsakanin uba da ɗa. Duka wannan ni na gani. Ko a raba tsakanin mutum da ma'aikatar shi, ko a raba mutum tsakanin shi da kasuwancin shi, ko a raba aboki da aboki, ko a raba masoya guda biyu. Duka ana yi wannan zamanin. Shine ai abin da Bahaushe ke cewa kurciya, a raba ka da abu. Shi yasa ana buƙatar mu tashi mu dage da addu'a, ko ba haka nan ba? Akwai sihirul mi, akwai sihirul junun, akwai asiri na hauka wanda za a yi ma mutum a haukata shi. Akwai sihirul hawatif, wani asiri ne wanda kake ji kamar ana kiranka wane wane wane, wanda sannu sannu in mutum ya nisa ciki zai iya kai shi wani ɓangaren na hauka. Akwai sihirul khumul, mutum ya rinka son keɓewa shi kaɗai, shi kullum bai son mu'amala da mutane.
Sai san yawan tsafta, sai san kaza, sai san kaza. Akwai sihirul mard, asiri na rashin lahiya. Rashin lahiya ce, tension ce irin yadda aka sani amma asiri ne. Kansar ne irin yadda aka sani amma asiri ne. Ciwon ƙafa ne irin yadda aka sani amma sihiri ne. Diabetes ce irin yadda aka sani amma ba irin diabetes ba ce waccan ta aljannu ce wannan. Suna da yawa. Shi yasa sai an je an yi karatu ruqya. Za ka ga ya ake kaza, ya ake kaza, ya ake kaza. Amma ka yarda ka har da ce ɗan izinin ka biyar a kira ka, shikenan ka shiga ruqya kai. Kai ma akwai abin da ya kamata ka kiyaye kafin ka faɗa. Koko? Mu nan Malam Wahida Abdulsalam Bale yana yi ma wata ruqya aljani ya ce sai dai in ka hada daga in hita daga jikinta in shiga jikinka. Kai yanzu da nan ne ai da ka ga tserere. Kana ruqya lada ya ce to na hita, amma in ka yarda in komo jikinka zaka ce a saurara me ya kawo gaba gani. Ko ka karanta ka ga zaka ga da'awa ake musu. Aljani na zawa daga jikin mutum, abu na farko da ya kamata ka bincike shi, wane ne shi, mene ne sunanka? Ta sunan shi zaka iya gane musulmi ne ko ba musulmi ba ne ba. In mi ya kasa bayanan ma sai ka tambaye shi me shi musulmi ne ko ba musulmi ba ne. In ba musulmi ba ne ba sai ka mai da'awa ya shigo musulunci. Ba ka ci riba ba. Ka karanta ka ga Malam Wahid har muƙabala yake da aljannu fastoci yana shigo da su musulunci. Kai kuma in ka fara karatu wataƙila saboda imani sai ka kashe aljanin ma baka sani ba, kuma Allah ya kama ka, ka kashe rai. A ladan ya halitta kashe kahiri in ba yaƙi ake ba. Ko kahiri ne mana, don me za ka kashe shi bai cancanci kisan ba? Wa'azi ake mishi. In musulmi ne sai a nuna mishi ai wannan bai dace ba. Tunda aljani in ya shiga cikin jikin mutum, abu cikin abu uku ɗaya ya kawo shi. Ko an turo shi, ko ya zo ɗaukar fansa, a ko kuma yana abuta da kai. Ya ce yana son ka kana burge shi ku rinƙa abuta. Kamar mai hulhaɗiya za ka ga akwai nau'in hulhaɗiyar da abuta yake da aljanni. Sai ka hau sama sai ya turo ka ka haɗu. Irin kai ne yanzu in kana wasa da mutumin da kai ƙarfi ka kama ka lankwashe shi kai kaza, shi ma wasa yake sai ka hau gini. A baka ga mai aljani ba katsam sai a ga ya faɗi. To yanzu kaga wannan ukun, yanzu in abu ta yake da kai yana cutar da kai sai a nuna mishi wannan bai dace ba. Ko ya shiga mace ce abu ta yake yana son ta, a nuna mishi bai dace ba. In turo shi aka yi a mai wa'azi a nuna mishi aiki da bokaye kahurci ne haramun ne. Ba wahita ba kawai ake so ya tayya ba mutane wuri, ba shi ba ne ba. In ɗaukar fansa ya zo kenan an taɓo shi ko sai a ba shi haƙuri. A ce ka yi haƙuri bai gani ba ne ya take ka ko ya ma hitsari ko ya watsa ma ruwan zafi ko ya ma kaza ko ya ma kaza shi kenan. Amma suna da in suka fara karatu shi kenan sai sun ga bayan ka. Ko kuma subhanallah, Allah ya datar da mu. Bayanan suna da tsaho da mun yi hanyoyin da aljani ke shiga jikin mutum, wace hanyoyi ne zaka bi ka samu kariya, sai dai lokutan shi. Alaikum salam.
Mai tambaya ta gaira ta Allah ya gafarta wa malam. An ce in mutum ya mutu, an ce in mutum ya mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya gani.
An ce in mutum ya yi mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to da gaskiya ne shi ne ya gani.
Eh.
Kuma an ce kuma an gashi an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu.
Aha. To shi wanga bari mu bashi a hankalce. Ya ce an ce in kai maholki annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya gani ko? A kuma an ce manzo Allah sallallahu alaihi ya mutu. Kai yanzu baka taba cikin maholki abin da ma impossible ne ka gan shi. A cikin maholki wa za ka iya ganin an baka mulkin duniya baki ɗaya. Ko ba to yanzu in ka tashi kana ba labarin sai ka ji wani ya ce ma wakaci ne kai. A abin da ake yi, ai maholki ya kasu kashi uku.
Shi ma akwai maholki wanda yake daga Allah ne, shine maholki mai kyau. Akwai maholki wanda yake daga shedan ne, shine maholki na ban tsoro ko kaza ko kaza ko kaza. Sannan akwai maholki wanda yake ɗumin zuci ne, abin da kake so. Zaka ga wani yanzu irin ɗan sandikan nan ana liya sai yana biyu, sai kaga cikin ɗaki shi kaɗai ya kwanta yana mulki yana biyu bulade magoje na aba saboda mi. Ahmad, lokacin da kana takarar nan baka linka mauliki ba, magana gaskiya ka sha yi ko? To haka nan ne. To shi manzo Allah sallallahu alaihi in ka gan shi a maholki shi ka gani ya ce saboda shedan bai kama da shi, amma da sharadi in ka san shi. Dan zai iya zo ma kamar ladan ya ce ma shi ne. Ce hawan gaba ladan ba ne ba namu. Kaga kai da kanka ta ko ba haka nan ba ne ba. To ana magana shi dan bai kama da manzo Allah ga wanda ya san shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma yanzu sai wani ya zo ma cikin mawalki babu gemi ya ce ma shi manzo Allah ne. Yanzu sai ka zo ka yi ta jin daɗi, kai kuma wani shaidani ka gani ba manzo Allah ba. Saboda manzo Allah ya ce shaidan bai kama da shi, ai ga siffar shi, shi da ya ce bai kama da shi kenan ko? Amma zai iya kama da wani ya ce shi ne. Muna a rayuwa mun ga wanda ya ce shi manzo Allah ne, ba ma ta mahulkin ba. Wannan gausi ba al-Mustafa wanda ke dosa tudun faila ko? Ya ce haka nan. Gausun ku kenan ko? Ka gani ko ka ga mutum ya zo ma da katan ciki ko da katan kai ce ma shi, ko ga wani gajeriya haka, ko ka ga wani da yunwa, a ba manzon Allah ba ne ba. To in kai maholkin sai ka je, in kai baka sani ba wurin wanda suka san shi, na yi maholkin wani mutum kamar kaza kamar kaza ya ce mun shi manzon Allah ne. In shi ne sai su ce ma to shi ne. Me ya ce ma? Sai ka ce ya ce in bar sallah azhar na zama da aljanna. Kai ka yarda? A yanzu ka tashi da kwana matarka ta ce na ta ce na yi maholki, kana tashi kaga tana tattara kaya, ina zaki? Ta ce ai na maholki ka ce ka sake ni. A zaka ce ke ashe mahaukaciya ce riƙe zaune da ita da ban mu sani ba. To maholki ai ba zai taba kora abin da yake ido da ido ba ko? Manzo Allah ya karantar da ai salloli ido da ido ko? To yanzu sai kai maholki ya ce ka bar sallah, to wani shedani ne ba shi ba ne ba. Allah ya datar da mu.
Mai tambaya ta ƙarshe na ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ƙara ilimi da imani. Menene hukuncin karatun Ƙur'ani a cikin waya? Shin za a iya yin karatun Ƙur'ani na cikin waya tare da haka sai an yi alwala?
Wai me hukuncin karatun Qur'ani a cikin waya? Sai da arwalla ko ba sai da arwalla ba? Ai ba a cikin waya ba ma, wancan ma ba sai da arwalla ba. Ba sai da arwalla ba ko wannan in. Ba sai da arwalla ba. Shikenan ko? Ko shi ma sai an mishi bayani.
Sai da tsarki ko ba sai da tsarki?
Yo ai musulmi shi kullun cikin tsarki yake. Yawwa. Ko? Allah ya datar da mu. Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon mun ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Shikenan tambayoyin ko? To abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya. Allah ya raba mu da kumiya duniya da lahira. Duk musulman da ke cikin wani kunci, Allah ka san shi, ka san yanayin da yake ciki, Allah ka yaye mishi. Dukkan muna da bukatoci mabambanta, ya Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah ka ruha mu asiri duniya da lahira. Ya Allah ka ruha mu asiri duniya da lahira. Ya Allah ka raba mu da kumiya duniya da lahira. Ya Allah ka yi gafara ga iyayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Allah ka raba su da kumiya duniya da lahira. Allah ka zama da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya yana Ta kowace hanya ko Allah subhanahu wataala ka taimake shi. Allah ka biya mashi bukatocin shi na alkhairi. Duk mutumin da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya, yana shirwa Allah ka shirye da shi. In kuma bai shirwa Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.